Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Sani Sa'idu Farfaru, wato shugaban wannan kamfani na Bakandamiya Rediyo da Talabishin, wanda yake yaɗa shirye-shiryensa a kafafen sadarwa na zamani kamar yadda kuka sani. A yau ina ɗauke da wani takaitaccen saƙo wanda a bisa yardar Allah nake so in isar da wannan saƙo. Kuma wannan na ɗaya daga cikin ainihin adalci na shi wannan gidan talabijin da rediyo na Bakandamiya, wanda dukkan wani abin da ya shige wa al'umma duhu na nuna wa wanda duniya za ta tausaya masa ko nema masa haƙƙinsu, wannan kamfani yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kamanta adalci, ya gudanar da ayyukan shi a bisa gaskiya da riƙon amana kamar yadda kuka san shi. A jiya 8 ga watan Julai, da misalin ƙarfe 8 saura, mun saki wata tattaunawanmu da wani shugaban ƙungiyar masu noman rogo na jihar Katsina, Alhaji Hassan Yunusa Ɗanmarki, inda yake magana yake ƙalubalantar wani banki kamar yadda ya yi magana na Gobarau Microfinance da ke nan jihar Katsina, na an cire mashi kuɗaɗe da guntu-guntu wanda suka kai darajar naira miliyan 20, inda yake nuni da cewa an mashi zamba cikin aminci.
Abu na farko, zaluncin yadda ya kasance shine a ranar 31 ga watan 5 2021 an yi forgery a bankin, wanda aka cire kuɗi aka da wani signing wanda ban san mai shi ba. To wannan shine ya kawo suka cire wannan kuɗaɗe a banki suka ba wani Hassan Kurfi, wanda ga wannan su ce ban san mai ita ba.
Ya yi maganganu a cikin wannan tattaunawa da muka yi da shi, inda ya ce ya bi sahu-sahu, salo-salo ga hukumomi da dama tun daga nan matakin jiha ta Katsina har ya zuwa ofis ɗin EFCC zonal office da ke Kano, domin neman haƙƙin shi na wannan amfani da aka yi sa hannu na bogi aka cire mai kuɗi, inda ya nuna mana takaddu na shaida shi wanda an cire mai wa'annan kuɗaɗe a akawun ɗin shi na kamfani da kuma akawun ɗin shi personal account nashi.
An cire man kuɗi a account ɗin nan har naira miliyan 20, da account ɗina na personal da account ɗina na kamfani account, wanda kuma wannan kuɗi ni ne da depositing ɗinsu ga telolin. Saboda haka don a zauna lafiya na bi doka, sai ne ƙara a kotu number 3 nan Katsina, wanda ƙarar da na yi na aje kuɗina a wannan account na kamfani da kuma personal account domin ci hudodina da nake na yau da kullum.
To wani abun ban mamaki masu kallo, wannan duk bayanai da ya da kuma ainihin hujjoji da ya nuna sun ɗaure mamu kai, wanda shine muka yi ƙoƙarin ganin cewa mu zurfafa bincike mu gano ya aka yi wa'annan kuɗaɗe nashi aka hidda mashi su ba tare da sanin shi ba. Kamar yadda yake magana, an ha'ince shi, an yaudare shi, an zalunce shi, kuma ya yi ƙoƙarin neman haƙƙin shi, amma hakan ta ci tura.
Muka ga ya kamata cewa mu zurfafa bincike mu gano menene gaskiya al'amari. Idan tabbas kamar yadda muka yi fira da shi, muka saki wannan fira ta tafi duniya ta gani an yi mai wannan abun, mu ga cewa ta ina ne mu za mu taimaka a aikance saƙon ya je inda ya kamata ya je, inda bai iya zuwa, domin a nema masa haƙƙinsa, a ga cewa an biya shi wa'annan kuɗaɗe nashi da aka fidda mai ba bisa ƙa'ida ba. Bincike na mu ya nuna cewa shi Alhaji Hassan Inusa Ɗanmarke ya rubuta takarda wacce muke ce ma takaddan application ta neman bashi ga shi wannan banki na Gobarau Microfinance da ke nan cikin birnin Katsina a ranar 30 ga watan Mayu na shekarar 2022, inda ya rubuta takardar yana neman su bashi bashi na naira 9,397,500. Wannan ita ce wannan takarda wadda ya rubuta yana neman wannan bashi mashi wannan banki. Allah cikin ikon shi, bayan ya rubuta wannan takarda, sai banki suka ce to a zahiri na gaskiya sun yadda za su bashi bashi, bayan hukumomi da dama na kamfanin shi, wato na Agro Alliance, kamfanin ba da takin nan, sun rubuta takarda cewa sun yadda, shine wannan board resolution, sun yadda cewa wannan banki ya ba wannan kamfani nasu bashin wa'annan kuɗaɗe na naira 9,397,500. Wannan ita ce takardar. Aka dawo aka yi maganan cewa banki ya ce sai an fara ba sanya depositin naira miliyan 2, wanda zai kasance cewa za su bashi bashin naira miliyan 7 kenan da 397,500. Tabbas ya ce eh, ya kawo wannan, aka cire wannan naira miliyan 2 daga cikin akawun ɗin kamfani, suka ɗauki wa'annan kuɗi suka bashi. Wa'annan su ne takardu na neman bashi da wadda board ya abin nan ya sa hannu, suka yadda suka amince za a ba da wannan bashi ga shi Alhaji Hassan Yunusa Ɗan Marke, shugaban wannan kamfani na Agro Alliance, kamfanin da suke ba da bashin taki. Kamar yadda muka yi fira da shi, wannan bashi na farko kenan. Bashi na biyu ya kasance cewa ya rubuto masu cewa yana buƙatar su ƙara bashi naira miliyan 6, wanda banki ya aminta da shi cewa bisa wa'ancan kuɗin da ya ba da bashi za su bashi wannan bashi na naira miliyan 6. Ga wannan takarda wadda ya rubuto, suna neman wannan bashi na naira miliyan 6, inda shi Alhaji Hassan Yunusa Ɗan Marke a matsayin shi na shugaban wannan kamfani na Agro Alliance da kuma sakataren kamfani Ɗaluta Hassan suka sa hannu a matsayin yarjejeniya na an san wannan bashi na miliyan 6. Ita ce wannan takarda an san bashi na miliyan 6 da kuma yarjejeniya na cewa za su anshi wannan kuɗi. Ga nan in kuka duba nan, sa hannu ne na ciyaman ɗin wannan kamfani Alhaji Hassan Yunusa Ɗan Marke, nan kuma na Ɗaluta Hassan ne, inda kowanensu ya sa hannu ranar 9 ga watan 7 shekara ta 2021 aka ba da wannan bashi. Wannan kenan. Da kuma wasu sauran bashishshika da dama da ya ansa, wanda wa'annan kuɗi suka kai darajar kuɗin da yake maganan nema.
Ana nan ana nan wuraren shi wa'annan banki ganin cewa an ƙi biyan wa'annan bashishshika da suka bashi, suka yi ƙoƙarin ganin cewa sun kirawo shi ta ya za a biya wa'annan kuɗi. Babu kuɗi, babu dalilinsu. Aka tahi magana ta tahi ta tahi ta tahi, aka je kotun sasanci, wato Multidoor Court, domin ya za a ga cewa an warware wannan sarƙaƙƙiya ta bashi da aka bada ma wancan mutumi da yake magana a jiya a cikin tattaunawanmu da shi. Aka zauna inda yana da lauyoyi, wanda lauyan da ke jagoranta su shine Shafi'i Bara'u da sauran wasu lauyoyi. Suka nemi a zauna a yi sulhu, a yi sasanci ta yadda za a yi a warware wannan matsala ba tare da an shiga wata damuwa ba. Cewa suka yi roƙo a watan Ogas, 18 ga watan Ogas shekara ta 2022 aka yi wannan zaman sasanci. Suka rubuto takarda ta cewa suna neman alfarmar wannan banki cewa za su biya wa'annan kuɗaɗe da a hankali a hankali. Banki bisa lura da la'akari da cewa wannan abokin hudda nasu ne, tun daga ranar 13 ga watan Julai shekara ta 2023 aka yi wannan yarjejeniyar cewa za su fara ba da wa'annan kuɗi. Kuɗi babu su, babu dalilinsu. Wannan ita ce takardar da lauyan nan ya rubuto, wannan tare da sauran lauyoyin da suke jagoranta wannan shari'a ko ainihin kare shi wannan mutum wanda wannan banki ya ba wannan bashi. A binciken da muka yi na ita wannan jarida da gidan talabijin da rediyo na Bakandamiya, bayan duk an kammala wannan sarƙaƙiya tsakanin wannan banki na Gobarau Microfinance da kuma kamfanin Agro Alliance wanda yake ƙarƙashin jagorancin shi wannan wanda ke ƙalubalanta wannan banki, Alhaji Hassan Inusa Ɗanmarke. Wannan banki ya garzaya Higher Court a ranar 9 ga watan 1 na shekarar 2024 da muke ciki wannan shekara, inda aka gabatar mata duk wani ƙorafi da kuma shaidu da komai da komai. Wannan kotu a wannan ranar 9 ga watan 1 ta yi wannan hukuncin kuma ta ba da dama, wato abin da ake ce ma court order, kun gan shi, ta ba da umarnin cewa wa'annan ƙaddarori na Alhaji Hassan Inusa Ɗan Marke da gida da ke nan cikin birnin Katsina da gona da ke can Ɗan Marke a ƙaramar hukumar Kurfi, ta ba da dama cewa a je a saida su domin a biya kuɗaɗen mutane. Wannan shine sarƙaƙƙiyar da ke tsakanin Alhaji Hassan, shugaban kamfanin Agro Alliance, da kuma shi wannan banki da ke cikin birnin Katsina na Gobarau Microfinance. A bincikenmu da ita wannan jarida da gidan talabijin da rediyo na Bakandamiya ya gano kenan wuraren. Kuma insha Allahu, a bisa adalci irin namu da ganin cewa mu ba mun zo ne ba mun kafa wannan wuri domin yaɗa shari ko mu ɓatancin wani, a muna ƙoƙarin ganin cewa mu yi abin da ya dace na adalci a tsakanin al'umma. Mu ba mun zo ne ba don mu ci mutuncin wani ko don mu wulaƙanta wani. A'a, dukkan wanda muke ganin cewa ya zo mu da cikakkiyar hujja wadda yake neman haƙƙinsa, to hanya ce mu Kuma dama ce gare mu na mu ba shi dama, kamar haƙƙi ne na mu ba shi dama ya faɗi abin da ke mai ci mai tuwo a ƙwarya. To mun yi wannan ne saboda mu ba Alhaji Hassan dama na ya faɗi dukkan abin da ke ci mashi tuwo a ƙwarya ya faɗi. To bincikenmu ga abin da ya nuna mana, masu kallo. Kamar yadda kuka ji firanmu da Alhaji Hassan, to ga bincike mun yi na ita wannan jarida ta Bakandamiya, ga takaddu, kuma takaddun suna nan a wurinmu, za mu ajiye su a matsayin hujjoji namu domin kare mutuncin wannan mutuncin mu kanmu da kuma mutuncin wannan gidan talabijin da rediyo, na ganin cewa ya yi abin da ya kamata na adalci, saboda mu adalci muka zo yi. Assalamu alaikum.